Taskar Labarai. Masu sauraronmu, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da wannan lokaci, kuma sannunmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wani sabon shirin na Taskar Labarai. Shirin Taskar Labarai shiri ne da ya saba kawo muku daɗaɗɗen labarai masu ban sha'awa, ban haushi, har ma da ban tausayi. Yau dai a cikin shirin namu na Taska, a kuma rahotonmu na guzurin gobe alkiyama, za a ji abin da ke samun al'umma idan Allah ya mata ni'ima amma ta ƙi ta gode. Shin ko mai sauraro ya san irin gudunmuwar da marigayi Kanal Ibrahim Tayo ya bayar don ci gaban wannan ƙasa tamu Najeriya da ma ceto ta daga hannun 'yan sari? Za ku ji a cikin shirin na Taska. Haka zalika za mu kawo muku fassarar huɗubar sallar Juma'a da aka gudanar a wasu daga cikin manyan masallatan Juma'a da ke nan Kano. Gaba dai gaba dai, rundunar 'yan sandan Najeriya. Rundunar 'yan sandan Najeriya jihar Katsina ta yi nasarar halaka wasu 'yan bindiga 11 tare da ceto mutane 85 da suka tsare domin karɓar kuɗin fansa a gurin iyalansu. Haka zalika za mu kawo muku rahoto akan sana'o'in Malam Bahaushe na Dauri wanda yake domin dai neman abin kaiwa bakin salati. Waɗannan da ma waɗansu daɗaɗɗen labaran na nan tafe a cikin shirin Taskan na wannan rana, wanda kuma ni Jamilu Sani Darma zan ja ragamar shirin. Ku biyo mu.
Da yake inganci ke tabbatar da biyan buƙata, da yawan manoma suka rungumi aiki da sabon taki na ruwa na zamani, wato Potri. Sabon takin Potri zai ba ku ninkin abin da kuke nomawa, kuma ba shi da illa ga ƙasar noma ko lafiyar ɗan adam. Fakiti ɗaya na takin Potri na ƙunshe da cokali 40. Haɗin cokali ɗaya na takin da ruwa lita 20 daidai yake da takin da kuka saba amfani da shi. A samu ninkin amfanin gona kamar masara, shinkafa, gero, alkama, dawa da sauran kayan lambu. Ina kafatanin manoma, ku shiga sahun gaba don tafiya daidai da zamani. Za ku iya samun takin Potri a Kano, a Real Agro Karfi Kwanar Rano, ko a 'Yan Kaba Plaza Bypass, ko a Court Road Gyaɗi-Gyaɗi, ko a kira 09063674710 ko 08162002244 ko 08130683035, ko a Kaduna a kira 09073654867, ko a Jigawa a Tsamiya Plaza da ke Ringim, ko a kira 07061509577. Takin Potri, sauƙi, inganci, ga riba ninkin ba ninkin ga manoma.
Ga Abba gwamnan gaske
wanda duniya ta tabbatar da nagarta yayin gani.
Shugabar hukumar yaɗa ilimin manya ta jihar Kano bisa jagorancin Dr. Binta Abubakar ta gode wa Allah maɗaukakin sarki da ya bawa Kanawa Balaraban gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf, wanda ya san darajar ilimi yake dafa masa tun zuwansa har yau bai fasa ba. Dr. Binta Abubakar, mai girma gwamnan jihar Kano ya saita hukumar yaɗa ilimin manya ta jihar Kano ta farfado daga suman da ta yi, ta dawo kamar zamanin jagora sanata injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Shugaban hukumar da ma'aikata za su shiga loko da sako don ganin ilimin manya da koyar da sana'o'i zai zama gida-gida bisa ƙudurin mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf. Shugabar hukumar yaɗa ilimin manya tana albishir ga mata da maza na wannan jiha tamu mai albarka, halattaccen gwamnan jihar Kano ya sha alwashin da yardar Allah.
A shekara ɗaya a kowace santa, in Allah ya yarda, ƙananan hukumomi 44 za mu sama ma matasa 63,360 aikin.
Binta Abubakar na roƙon al'ummar Kano a duƙufa da addu'o'i ga zababben gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf don ci gaba da samun ɗumbin nasarori, don ci gaba da dafawa hukumar yaɗa ilimin manya ta jihar Kano da sauran ababen more rayuwa ga al'ummar jiha. Wannan sako ne daga shugabar hukumar yaɗa ilimin manya ta jihar Kano, Dr. Binta Abubakar.
Da Allah Abba mun yaba da ayyukan da kake.
Ranar kuke jira yau gashi ta zo, ni ma da tambura na gani na zo.
Yau ake, gobe sai Labari iyalan Honorable Alhaji Abdullahi Iliyasu Yaryasa da na Alhaji Bello Baba Karaye su ne suke farin cikin gayyatar 'yan uwa da abokan arziki zuwa halartar gagarumin ɗaurin auren 'ya'yansu.
Arushin ango Sagir Bello Karaye zai angwance da zinariya amaryarsa Zainab Abdullahi Ilyasu Yaryasa. Za a ɗaura auren a ranar Asabar 15 ga watan Fabrairun shekarar 2025 da misalin ƙarfe 11 na safe.
A Yaryasa da ke ƙaramar hukumar Tudun Wada a Kanon Dabo. Sanarwa daga baban amarya Honorable Abdullahi Iliyasu Yaryasa, tsohon ɗan majalisar jiha mai wakiltar ƙaramar hukumar Tudun Wada. Allah ya bada ikon halatta, amin suma amin.
To madalla, yanzu kuma za mu tsunduma a cikin shirin na Taska Gadan-Gadan, inda yau za mu buɗe labulen shirin da rahotonmu na guzurin gobe alkiyama, wanda a yau za a ji abin da ke samun al'umma idan Allah ya mata ni'ima amma ta ƙi godewa. Ga dai rahoton da Liman Ɗayyab Umar Mai Rano ya haɗa mana.
A wani dogon hadisi da Imamul Bukhari da Muslim suka rawaito daga Abu Huraira radiyallahu anhu, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a ma'anar hadisin ya ce wasu mutane uku na Banu Isra'ila, da kuturu da mai kora da makaho, an yaye musu larurorinsu kuma aka ba su dabbobi suka hayayyafa. A ƙarshe dai da kuturu da mai kora suka kafirce wa ni'imar da Allah ya yi musu, Allah ya yi fushi da su, ya dawo musu da kuturtar da korar, sannan kuma ya karɓe dukiyar dabbobin da aka ba su. Amma makaho da ya yarda ya bi Allah da ido da Allah ya dawo masa da shi da kuma dabbobinsa, sai Allah ya yarda da shi kuma ya tabbatar masa da ni'imar da Allah ya yi masa. Wannan ce ta sa Hassan al-Basri rahimahullah ya yi gargaɗi ya ce Allah yakan yi ni'ima yadda ya so, amma idan waɗanda ya yi wa ni'imar suka ƙi godewa, sai ya juya ni'imar ta koma azaba, kamar dai yadda ya zo a Kitabu Shukur. Yi ƙoƙari ka godewa Allah a kowace ni'ima da ya yi maka domin ya ƙaro maka, domin in ka ƙi godewa zai iya juya wannan ni'imar da ya yi maka ta koma azaba. Ɗayyabu Umar Mai Rano, Taskar Labarai.
To a gaida Liman, Allah ya bada lada. Daga rahoton namu na guzurin gobe alkiyama, sai kuma huɗubar sallar Juma'ar da aka gudanar a masallatan Juma'a daban-daban a nan Kano. Wakilinmu na Taska Aminu Ibrahim Sheka shi ne leƙa wasu daga cikin masallatan, ga dai rahoton da ya haɗa mana.
A cikin huɗubar sallar Juma'ar da aka gudanar daga can masallacin Juma'a na Ibadar Rahman da ke unguwar Sabon Mandawari a ƙaramar hukumar Kumbotso, har ma liman masallacin da ya jagoranci sallar Juma'ar a wannan masallaci, wato Malam Ibrahim Muhammad Sani, ya gina huɗubarsa dangane da rayuwar da muke yi a wannan gidan duniya, da mu yi ƙoƙari gurin yin karatun tanutsu akan abubuwan da muke yi a cikinta, saboda yanayin yadda a kullum muke ƙara kusantar kabari, kwanakinmu kuma suna da ƙarewa. A da haka ya shawarce mu da mu yi ƙoƙari gurin yin gyara inda gyaran yake.
Tunda Allah madaukakin sarki ya ce wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Ba mu halicci da mutum da aljan ba face sai don su bauta mana. To mutum ya gafala sai zo yake fakan fakan, ya manta da asasi na rayuwarsa shine bautar Allah, yake yin wani abu yana fifita wani abu fiye da bautar Allah madaukakin sarki. Allah ya kare mu. Daga cikin abin da mutum zai yi na gafala shine wato mutum yake yin girman kai, wanda manzo sallallahu alaihi wasallam ya faɗa kamar cikin hadisin Muslim. Manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa ba wanda zai shiga aljanna duk wanda yake da daidai da ƙwayar komayya na girman kai. Kaga idan mutum ya gafala zai iya yake girman kai ya faɗa wannan ramin. Daga cikin abin da gafala take jawo mutum shine shirka. Mutum ya shirka da Allah, yana ganin kawai yana yin abu ne don neman duniyarsa. Wannan abun zai faɗar da shi zuwa ga rabuwa da rahmar Allah, ya je ya mutu a bisa tafarkin da yake yana shirka. Shi ya gafala ma ji yake kamar shi a bautar Allah ya mutu, kuma duk wanda ya mutu yana shirka ba zai shiga aljanna ba.
Daga ƙarshe ya yi kira ga masu hannu da shuni da su yi ƙoƙari gurin taimakon waɗanda ba su da shi, musamman a cikin watan Ramadana, domin samun gwalagwalan lada masu ɗimbin yawa a ranar gobe alƙiyama. Aminu Ibrahim Sheka, Taskar Labarai.
An gaida Aminu, Allah kuma ya sa an faɗaka. To yanzu kuma sai rahoton wakilinmu Abdulhamid Mu'azu Suleiman da ya haɗa mana akan sana'ar Malam Bahaushe ta dauri wanda yake yi domin dai neman abin kaiwa bakin salati, inda a yau ya zanta da wani mai sana'ar yin tulu. Na san yara da dama za su ce menene tulu, to domin jin ko menene tulu ga dai rahoton Da wakilin namu Abdulhamid Mu'azu Suleiman ke tafa da shi.
Mai saurare, kamar yadda muka saba kawo muku sana'o'in Malam Bahaushe tun na kakanni da iyaye. Yamma gashi muna tafi da sana'an nan ta gini na tulu da randa da tanda abin yin waina, wanda Bahaushe ya daɗe yana da basira da fasahohi na inganta rayuwarsa da kuma taimakawa 'yan uwansa ta ɓangaren abun buƙata. Haka dai Bahaushe yake ta wannan sana'o'in ba don komai ba, wasu zaka ga dan dai neman suna ba kuma don neman kuɗi ba. To yau gashi muna tafi da malam inda zai bayyana mana.
Sunana Malam Sanu Zanta, mai ƙira tukane da murahu da tanda ta yin waina irin tamu ta gargajiya da tulu. Sana'a ce wacce za ka je ka zaɓi ƙasa da ta dace da yanayi, yumɓu mai danƙo, ka ɗebo ta, ka zo ka jiƙa ta ta kwana ta wuni, ka ɗan sa mata ɗan abubuwan da za ka sa mata ta yi santsi ta yi laushi, sannan ka zo ka ƙera abubuwan da ya kamata. Za ka iya ƙera tulu da ita, za ka iya ƙera tukunya, za ka iya ƙera murhu. Akwai alfanu sosai tunda akan ci a sha halak malak, sannan kuma akan iya riƙe iyali ma da ita wannan sana'a.
To dama an ce ai raina kaɗan yana kawo jira, in ji Malam Bahaushe. Abdulhamid Ma'azu Suleiman a Taskar Labarai.
To a gaida Abdulhamid, kuma dama masu magana kan ce ba na ƙasashe sai ƙasashe. To anan kuma ƙungiyar Wofan ƙarƙashin jagorancin Hajiya Dr. Salamatu Garba da haɗin gwiwar Mastercard Foundation sun tsara tallafa mata 300,000 da jari a jihohi 10 da Wofan take gudanar da ayyukanta a arewacin ƙasar nan a wannan shekara. Da take ƙarin bayani akan shirin a taron da aka shirya don koyar da sabbin shugabannin ƙungiyoyin Wofan yadda ake shugabanci na gari, Hajiya Dr. Salamatu Garba ta ce mata masu ƙananan sana'o'i ne za su amfana da shirin, har ma da 'yan dako, sabida mafi akasarin lokuta mantawa ake da su wajen tallafin da ake rabawa. Ga rahoton da Ɗayyabu Umar Mai Rano ya haɗa mana.
Hajiya Dr. Salamatu Garba ta yi bayani dalla-dalla akan wannan sabon ƙudiri.
Mun ƙudiri niyyar mu taɓo kamar mata 300,000 wannan shekara a cikin jihohi guda 10 wanda muke da burin taimaka musu. Da yawa za ku ga matan nan suna ayyukan nan tun daga safe, tana nan cikin rana, a nan yini zai same ta, kuma ƙarshen ma za ku ga riba da za ta samu bai wuce ko 300 ba. Kuma cikin 300 ɗin nan, a nan fa za ta ciyar da yara ƙanana kamar guda shida. Shi yasa ƙungiyar Wofan ta ga dacewar ta haɗa gwiwa da ƙungiyoyinmu manoma wanda muka daɗe muka fara aiki da su, an riga an bunƙasa da abubuwan da ake, mu haɗa ƙarfi da ƙarfe mu tattaro wa'annan matan su ma mu shigo da su a taimaka musu.
Rabi Umar Ƙarfi kuwa mai sayar da shinkafa ce a kasuwar Ƙarfi, wacce kullum sai sun zazzaɓa shinkafa buhu 25 saboda tallafin da suka samu daga Wofan.
Kullum ci gaba muke nema, gashi kuma muna yin addu'o'i, har a masallaci muke ba da kuɗi a ƙungiyar Wofan addu'a da ma'aikatan cikinta da yara yara ma da aka sake ɗiba, mun ce Allah ya sa su faka saboda mutane ne masu amana. Shine nake kira ga 'yan uwana su ma su jajirce da irin wannan, su koyi sana'a, su koyi kuma ƙididdiga. Idan ka koyi ƙididdiga, ka san me kake kashewa, ka san me ka kashe, ka san me kake kashewa a cikin gidanka ma da zaka ci. Kar ka ɗauko kanka rayuwa da tafi ƙarfinka, ka yi iya iyawarka. To da haka muna godiya ga Allah, alhamdulillahi, alhamdulillah. Kuma yanzu a riban ma da muke ci, wallahi mun ƙara buhu 5.
Daga nan ne wakilin dagacin Arewa da ke ƙaramar hukumar Jahun ta jihar Jigawa ya ba da shawara ga sabbin shugabannin ƙungiyoyin Wofan na jihohi don su yi aiki da ilimin da Wofan ta basu na yadda ake shugabanci na gari.
Ina kira ga waɗanda suka sami halartar wannan bita da su tsaya su mai da hankali akan abubuwan da ƙungiya ta tsara, domin abin da yake kawowa na ƙasu shine ƙungiya za ta tsara abubuwa masu kyau, za a zo a sanar da al'umma ko wanda aka kira aka ba su bita, to su bi tsarin da aka yi. In dai an bi tsarin da aka yi, to za a samu ci gaba.
Ɗayyabu Umar Mai Rano, Taskar Labarai.
To a gaida ɗan mutanen Ɗirmin Zungura. Masu sauraron mu, dai ku sha'afa, kuna fa sauraron shirin na Taska ne daga nan sashin labarai da al'amuran yau da kullun na Rediyon Kano a tagwayen tashoshinmu na AM da FM. Kafin shirin na Taska ya ɗora, za mu leƙa sashinmu na talla mu karɓi wannan saƙo.
Akwai wani abu da ke sanya kyakkyawan farin ciki tsakanin yara da manya a kowane yanayi. Kun san menene?
Baby Mix shine walwalar yara da manya a duk inda suke, ko gida ko waje.
Baby Mix shine gangariyar lemo mai ɗanɗanon ƙwarai da sauƙin haɗawa, yara su yi walwala, manya su samu ƙarin watsakewa, yayin da kowa ke nema a daɗo masa. Domin da fakiti ɗaya kacal na Baby Mix ana samun lita 2 na lemo mai daɗi da ingancin gaske.
Sai ku ƙara rayuwa armashi a kullum da Baby Mix mai nau'ikan ɗanɗano daban-daban.
Baby Mix akwai na mangwaro, cola, zoɓo, orange, abarba da kwakwa, berries, strawberry da fasa dabur. Kuma kowane sachet ɗaya zai samar da lita 2 na lemo domin gamsar da kowa.
Baby Mix na samuwa a kantuna da shaguna ko ina kusa da ku.
Sai a kula idan an je siya, ka tabbatar an baka mai alamar NAFDAC domin akwai wanda ba na asali ba.
Kayan fulawa Mai Kwabo na Kano ne namba wan, suna da kyau ga inganci, namba wan kaɗa mana takenta.
Haye akwai Mai Kwabo Masalina don tukuwar tuwo ko yin masa. Garin masara ne da alkama, ku gwada shi za ku ji daɗin sa. Tuka Mai Kwabo Masalina hutun ɗiya mace kusa ko nesa. Kun huta tankaɗe mata ga daɗi na ɗanɗano in Allah sa. Hai! Kuma ga laushi da santsi kamar sakwara, wane zai wuce ta yi in an basa. Sannan kalarsa ba ta canzawa da hasken sa ko da an tuƙa. Hai!
Namba wan kaɗa mana takenta.
Ga sauƙin sarrafawa da sauri gurin dafawa, hadda kuzari yake daɗawa. In kana ci kana daɗawa, kana gamawa kana tunawa. Ku zo ku sai Mai Kwabo Masali na dan kamfanin mu ba shi da ha'inci.
Kayan fulawa Mai Kwabo na Kano ne namba wan, suna da kyau ga inganci, namba wan kaɗa mana takenta.
Wai fitar za ka yi?
To me zan zauna in yi ko kina da magana ne?
A'a, wai dama rashin lafiyar baiwa Allah nan. Na ji wani mai bada maganin gargajiya wai shi Malam Musa Jankwano. Mu gwada mu gani ko a dace.
To ai ke baki sani ba, ni Malam Musa ma na fi ki sanin sa, mutumi na ne.
Allah ko malam?
Kwarai da aniya wajen bada magani a warke nan take, ƙwararre ne kamar su cutar ƙaba ko da ya sako ya zama kaya, sannan ga nau'in basir kowane iri ne. Sanyin mara kuwa Malam Musa gwani ne wajen magance irin wannan larurrukan, musamman mai sa ƙaiƙayi, ƙuraje, zub da farin ruwa, rikicin al'ada, cikin ƙarya, zub da jini yayin da bayan haihuwa, da gyamban mahaifa da sauran irin waɗannan nau'in cututtuka.
Shikenan faɗuwa ta zo daidai da zama.
Haka ike, ƙwararren mai bada maganin gargajiya Malam Musa mai Jankwano yana nan a unguwar Rimin Auzunawa, kwanar Fegi, layin Jankwano, gidan Jankwano, kusa da gidan Biredin Family.
To ai dan ƙarin bayani sai a kira 08030523961 ko 07033972616.
Sai an gwada akan san na ƙwarai, ku jarraba ku gani. Allah ya sa mu dace.
Madalla. Shirin na Taska yanzu kuma zai ya da zango ne a jihar Katsinan Dikko, domin dai jin yadda rundunar 'yan sandan jihar ta Katsina suka samu nasarar halaka wasu 'yan bindiga 11 tare kuma da ceto mutane 85 waɗanda suka kama domin karɓar kuɗin fansa a wajen iyalansu. Ka daina jaku da nisa, ga wakilin Taska Hassan Umar Gwammaja ɗauke da ci gaban wannan rahoto.
A wata sanarwa da kakakin rundunar 'yan sandan jihar DSP Abubakar Aliyu ya fitar sa'ilin da yake baje kolin irin nasarorin da rundunar ta samu, ya ce 'yan sanda sun kwato dabbobi guda 213 da ake zargi an sace su a lokacin baya, inda rundunar ta tafke mutane 45 da ake zargi da aikata manya-manyan laifuka guda 52. Ya kuma ƙara da cewa waɗanda ake zargin sun haɗa da mutum huɗu da ake zargin su da yin garkuwa da mutane, da mutum shida da ake zargin su da kisan kai, da mutum bakwai da ake zargin su da yin fashi da makami, da kuma mutum uku da ake zargin su da bayar da bayanai ga 'yan bindiga. Sannan kuma ya ƙara da cewar kayayyakin da rundunar ta kama sun haɗa da harsasai guda huɗu na bindigar AK-47 da babura guda uku da fitilun kan titi guda biyar da adduna da kuma muƙaƙe masu mugun kaifi, in ji kakakin rundunar. Taska ta jiyo kwamishinan 'yan sandan jihar CP Aliyu Abubakar yana cewa za mu ci gaba da aiki kafaɗa da kafaɗa da al'umma da kuma masu ruwa da tsaki domin tabbatar da samun nasara. Da fatan Allah ya ƙara taimakon rundunar ya kuma shiga tsakanin nagari da mugu. Hassan Umar Gwammaja a Taskar Labarai.
To amin Hassan, Allah ya kiyaye gaba, Allah kuma ya shiga tsakanin nagari da mu. Ranar 14 ga watan Fabrairu ita ce ranar da Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware domin dai masoya.
To sai dai ƙasashe da dama sun haramta Valentine. To domin jin cikakken wannan rahoto, ga wakilin Taska Usman Kabir Dizar da ya zaƙulo mana wannan labari.
Shalele na ƙaunar ki nake ta daban ceke. Ke ce mota, sauran 'yan mata kuma keke. Tazarar ku da nisa, har abada kin shiga raina.
Bisa al'ada dai, a rana irin ta yau 14 ga watan Fabrairun kowace shekara ita ce ranar masoya ta duniya, wato dai ranar Valentine. Masoya a matakai daban-daban kan nuna kulawa ta musamman da tarairayar juna a irin wannan rana. Kafin ta zama ranar masoya dai, ranar Valentine rana ce da aka ware domin taimakawa da kyautatawa ga marasa ƙarfi a cikin al'umma. Valentine sunan wani mutum ne na kirki ɗan asalin ƙasar Girka da ya shahara wajen ɗabi'u na gari a ƙarnin da suka gabata, kamar yadda tarihi ya nuna. Amma sai dai duk da wannan ɗabi'a ta Valentine, a wasu wuraren kuma hukumomi sun haramta bikin ranar saboda wasu dalilai, kamar misali a ƙasar Saudiyya da ƙasar Iran da ƙasar Pakistan da yankin nan na Aceh na ƙasar Indonesia, saboda da yawan ƙasashen suna ganin ranar Valentine ɗin al'adar Turawa ce da aka aro. Su ma masoyan suna masu cewa a yanzu bikin ranar Valentine na taimakawa wajen yaɗa miyagun al'adun Turawa da ayyukan baɗala da lalata tarbiyya, musamman a tsakanin matasa. Bisa wannan dalilin suka ce ranar masoyan bata dace ba. Mu ma hakan ta sa Taska muka ji ta bakin wani saurayi, shin yana amfani da wannan rana ta Valentine?
Abdullahi Mama, gaskiya bana daga ciki. Nakan tafi hutu idan irin wannan lokacin ya zo.
Saboda abubuwan kake kin yi musu kyau.
A ba haka bane, kuma shi ita rayuwa ka san mu a Ahlus Sunna akwai wasu abubuwan da na biɗa ba ma yin su gaskiya.
Jirgin Taska bai tsaya nan ba, ya ji ta bakin Nisa'u domin su ne ke karɓar wannan kyauta ta Valentine, ko sun karɓa ɗin?
Ni dai ra'ayina kan wannan Valentine ɗin, duk wani masoyi da ya nuna wa masoyiyarsa farin ciki, ya nuna mata rana ce tasu, to ina masu fatan alkhairi. Allah ya dawamar da su akan soyayyarsu, kuma Allah ya sa soyayya ta gaskiya ce, Allah ya kai su har ga aure. Shine kawai ra'ayina akan wannan rana ta masoya.
To ya Allah, ka haɗa mu da masoya nagari masu taimakawa rayuwarmu. Usman Kabir Diramin Zungura, Taskar Labarai.
Mun zama kamar zafi da wuta dangin rushi. Matsayin ka cikin raina ba mai iya kauda shi. Ka zama ruwa mai sanya sashen ruhina.
Shin ko mai sauraro ya san waye Kanal Ibrahim Taiwo da ya sallama rayuwarsa don ceto ƙasar nan tamu Najeriya daga faɗawa hannun 'yan sari, wanda kuma har izuwa yanzu suna jin haushinsa duk da cewar tuni ya koma ga mahalicci? Wakilin Taska Munzali Muhammad Hausawa shine ke tafe da wannan labari.
To kamar yadda sunan nasa ya nuna, Ibrahim Taiwo, an haifi Ibrahim Taiwo a shekarar 1940 a ƙaramar hukumar Wushishi ta jihar Neja da ke tarayyar Najeriya. Bincike ya nuna cewa an samo shi ne a wata da kuma kwanan watan da aka haife shi ba a same su ba. Mahaifin Taiwo Naziriyar Ogbomosho na Yarbawa, ya taso a garin Kagara, har ma a lokacin da yake makaranta akan kira shi da suna Ibrahim Kagara. Kamar yadda muka faɗa, ya shiga aikin soja, ya kuma taka muhimmiyar rawa musamman a lokacin yaƙin basasa, inda ya dinga kwaso mutane daga birnin Asaba yana tserar da su daga kisan kiyashi da 'yan kabilar Igbo suke masa. To ashe abin yana zikin zuciyar 'yan kabilar. An kashe Kanal Ibrahim Taiwo a ranar Juma'a 13 ga watan Fabrairu na 1976 a wani yunkuri na hamɓarar da shugabancin gwamnatin wancan lokaci, wato na Janar Murtala Muhammad. Juyin mulkin da Laftanar Kanar Bukar Suka Dimka ya jagoranta, sai dai bai yi nasara ba, amma a yunkurinsa na kaucewa harin wasu rukunin sojoji bisa jagorancin Dimka ɗin suka farfasa motar Murtala Muhammad, wanda ya yi sanadiyar rasa ransa tare da mai taimaka masa na musamman, wato Laftanar Akindele Akinshanwa.
Kanar Ibrahim Taiwo ya rasu ya bar iyali a ciki har da magajinsa a aiki irin na soja, Brigadier Janar Ahmad Ibrahim Taiwo. Ibrahim Taiwo na daga cikin mutanen da har yau har gobe wasu daga cikin 'yan kabilar Ibo ke matuƙar jin haushi tare da farin cikin mutuwarsa, bisa zarginsa da suke yi na cewa yana da hannu dumu-dumu wajen kashe ɗaruruwan mutane 'yan kabilar Ibo waɗanda a cewarsu ba su ji ba ba su gani ba a garin Asaba. Tarihi ba zai taɓa mantawa da Kanal Ibrahim Taiwo ba saboda tasirinsa ga 'yan Najeriya. Akwai tituna da dama da aka sanya wa sunansa a garuruwa mabambanta a Najeriya. Misali, Ibrahim Taiwo Road da ke Kano, Ibrahim Taiwo Road da ke Ilori, da Ibrahim Taiwo Road da ke Kaduna, da sauran garuruwa na jihohin Najeriya. Kana kuma Ibrahim Taiwo ya taimaka wajen kafa Jami'ar Ilori, wanda aka kafa ta ta hanyar dokar soja a watan Agustan 1975. Kana Ibrahim Taiwo dai ya taimaka wa sojojin Najeriya, musamman wajen cicciɓa sojojin arewacin Najeriya zuwa mukamai daban-daban. Allah ya ji kan Janar Murtala ya kuma ji kan Ibrahim Taiwo. Munzali Muhammad Hausawa a Taskar Labarai.
To a gaida Munzali, Allah kuma ya ƙara taimakon wannan ƙasa tamu Najeriya. Duka-duka masu sauraron mu, a nan shirin na Taska zai sanya aya, sai dai a madadin sashin labarai da al'amuran yau da kullun na Rediyon Kano da kuma wakilanmu da aka ji muryoyinsu. Nura Isa Ado Yakasai shi ne hidimar tattara mun sautin zuwa gare ku. Sai ni da na jagoranci shirin, Jamilu Sani Darma, nake muku fatan a huta lafiya.